الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ɗorawa za mu yi akan abin da muka tsaya kafin sallan magariba. In za ku iya tuna, muna magana ne akan kyautata zamantakewa tsakanin miji da mata. Muka ce abin da aka ruwaito a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda kyautatawa iyalinsa, ya ce ana khairukum, ya ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alheri a cikin ku shine mai kyautatawa iyalinsa, wa ana khairukum li ahli, ni ne na fi ku alheri na kyautatawa iyalina. Kuma annabi idan zai shiga gida, ya zo a riwaya, awwal ma yabda'u bihi as-siwak, abu na farko abin da yake fara yi shine aswaki, ya goge bakinsa. Abu na farko abin da yake yi shine aswaki, ya goge bakinsa. Wai me yasa yake wannan? Saboda ya ba wa matan shi hakkinta na ta gan shi a cikin tsafta. Wanda wannan hadisin yana nuna mana ya kamata maza su sani matansu suna da hakki a kansu su zama masu tsafta, masu kulawa da jikinsu. Kamar yadda namiji yana faɗa idan matansa ƙazama ne, yana faɗin maganganu idan matarsa ba ta da kulawa, ba ta da kula abinci, ba ta da kula a ɗaki, ba ta da kula a jikinta, 'ya'yanta ƙazanta, waye, yana faɗa. To ki ma kina da hakki akan mijinki cewa ya zama mai gyara jikinsa, mai kulawa da tsaftansa da kayansa da komai da komai nashi. Amma da yawa mun sani a wannan zamani akwai mazajen da suna shiga hakkin matansu dangane da ƙazanta. Yanzu wani zai zo a masallaci, za a yi sahu da shi, ana Allah Allah a gama sallah, wanda suke tare da shi a sahun sallah fa ba zai iya jurewa ba, ya cutar da shi. To ina ga matarsa da yake tare da ita kullum? Azazul, wannan bai yi ba. Sannan yara suna koyi da iyayensu. Idan ya ga ubansa baya da kula, shi ma bai zai kula ba. Abdullahi dan Abbas ya zo a riwaya, yakan ɗauko wannan kwalli, abun kwalliya da ido, ya zo gaban miro, madubi, ya saka, ya yi kwalliya, ya gyara jiki, ya saka sabon kaya, kawai sai ya zauna. Matarsa ta ce, "Ina za ka je?" Ya ce, "Na yi ne don ki gani ki ji daɗi." Amma yau mazajenmu idan sun yi ado da kwalliya, za su tafi taron ɗaurin aure ne, ko za a je wani fati, ko za a je wani biki, ko za a je wani guri. Amma matan shi da yake zaune da ita, ya mata kwalliya da ado, ta gan shi ta ji daɗi cewa mijinta ya kwalliya, mutane da yawa wasu ba sa yi, sai dai Allah ya shirya. Suka ce lallai هذا يدل على أنه ينبغي على الزوج من خلال معاشرته بالمعروف أن يراقب هيئته وشكله. Lallai miji ya lura da yanayinsa da shakalinsa, an gane ko, tsaftan jikinsa, don ya ba wa matarsa hakki akan abin da ya shafi wannan. Kamar yadda Ibnu Abbas yudni al-mukhala wa yaktahilu amama al-mir'a wa yaqulu: "Inni uhibbu an atajammala li ahli kama uhibbu min ahli an yatajammalu li." Ibnu Abbas ya ce, "Ina so na yi kwalliya, na yi ado wa iyalina kamar yadda ni ma nake son nawa iyalin su rinka yi min ado, su rinka yi mini kwalliya." Gaba magana ta biyu, daga cikin abin da yake kawo matsalar zamantakewa mai daɗi tsakanin miji da mata a gida shine akwai abin da suke ce da shi inadu zauja. Inadu zauja, in an ce inadu zauja, ana nufin taurin kan mace, fanɗarewar mace, ƙin bin doka, ƙin bin umarni. In miji ya ce a yi, ta ce ba zan yi ba. In miji ya ce zo, ta ce ba zan zo ba. In miji ya ce tafi, ta ce ba zan tafi ba. In miji ya ce kawo, ta ce ba zan kawo ba. Ko kuma wata ma ko magana ba za ta yi ba, amma ba za ta yi ba. Ana samun mata da ana ba su umarni, ana ba su doka, miji yana cewa a yi, amma su ba su yi ba. Yanzu zan yi muku magana ne, I will talk to you in terms of Islamic perspectives.
What Islam required from you, not what your husband required from you. Me Musulunci ya ce ki wa mai gidanki? Iyayena mata, ina so ku gane, duk abin da za ki wa namijinki, mijinki na kyautatawa, Allah ne ya ce ki, kuma Allah zai baki lada, ba miji ne zai baki ba. Ko yana kyautata miki ko baya kyautata miki, ko ya baki ko bai baki ba, ke dai tunda Allah ya ce ki masa, to ki masa. Kuma ba a zaman kayi mini sai na maka, sai na rama, ni ma sai na yi maka ba daidai ba, ba a yi, ba yi da kyau. Kuma ke mace ce, shi kuma namiji ne, ƙashin kuma ba iri ɗaya ba ne. Allah ya bambanta a tsakaninku. A lokacin da mace za ta ji cewa duk hidiman da za ta yi a gida, da zirga-zirgar da za ta yi a gida, da aikin da za ta yi a gida, da abin da za ta yi a gida, tana yi ne saboda Allah mai sama ne ya ce ta yi, to za ta fi yinsa wato with peace of mind, ba tare da damuwa ba. Amma in tana tunanin cewa ni ina yi ne don mijina, to mijinki wannan halin da yake da shi ba za ki yi masa ba, sai ki ga bai cancanta ba saboda halinsa baya da kyau. Haka ce ma namiji ya sani dole ne ya kyautata wa matarsa, ya taimake ta, ya inganta mata rayuwarta, ya biya mata kuɗin asibiti, ya agaza mata, ya tallafa mata in tana da damuwa, ya kwantar mata da hankali. Allah ne ya ce yayi, annabi ne ya ce yayi, ba wai don halin matan ba. To yau da masu aure su su biyu sun gane wannan muhimmancin wannan abin, to da ba a samu damuwa da tashin hankali tsakanin ma'aurata guda biyu ba. Ina muku albishir da hadisin da manzon Allah yake cewa khairun nisa'i man idza, mafi alkhairi daga cikin mata ita ce man idza nazarta ilaiha asarratka ko absarta sarratka, idan ka kalle ta sai ka ji daɗi. Matar ƙwarai ita ce wanda kana ganinta sai ka ji daɗi. Ke ki yi ƙoƙari ki ga haka kike a wajen mijinki. Yanzu da mai gidanki ya ganki yana jin daɗi, ko yana jikin hawan jini ne da damuwa? To ki zama, tun da ke musulma ne, ni yanzu ina miki magana ke musulma ne, ba ina magana dokan wancan ƙasan, dokan wannan, dokan wannan ba, ina magana as a Muslim sister. Ki saurara ki ji me Allah ya ce ki yi, saboda ki tuna rayuwanki na kabari, ki kuɓuta a wajen Allah da kiyamanki. Ba wannan rayuwar duniyan ba, ba wannan ya ce ina da right kaza, ina da right kaza ba. A'a, wani right ne Allah ya baki? Kullum mace musulma tana duba right ɗin da Allah ya bata, don ku Allah ya fi kowa son ki, kuma Allah ya fi kowa ƙaunarki. Da haka Allah ne shi zai kula da ke, shi ya halicce ki, kuma shi ne zai kula da ke rayuwarki da mutuwarki gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce wa idza amartaha ata'atka, idan ka bata umarni sai ta yi maka da'a, sai ta yi maka biyayya. Kana cewa ta yi, Maryam ɗauko ruwa, na ɗauko. Amma kana Maryam ɗauko ruwa, to. Maryam miƙo min cokali, to. Maryam kawo min takalmi, to. Ka ba da three command ko guda ɗaya ba a yi ba. Ina annabi ya ce man idza amartaha a ata'atka, in dai ka bata umarni tana maka da'a. Ba wanda zaka ce zan je na dawo bayan ƙarfe kaza zo in samu kaza, ka zo ka samu ba a yi ba. A'a, akwai matsala wannan fa. Matsalar kuma tsakaninki ne da Allah mahaliccinki. Dan annabi ne ya faɗa sifanki shine an ce ki ki. Baiwa Allah, kina zuwa ofis ma fa a ce ki ki. Ofis kina zuwa a ce ki ki, yaya mai gidanki zai ce ki ba za ki ba? Yaya zan zo na bi wani, wataƙila ma ba musulmi ba ne, saboda abin da zai bani na kuɗin kashewa, amma in saba wa dokan Allah in bi dokan dan adam. Sannan manzon Allah yake cewa wa idza ghibta anha, ita ce wannan matan da idan ka tafi ka bar ta baka nan, hafizatka an nafsiha wa malika, hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah, in ji Qur'ani. Kuma idan ka tafi baka nan, wannan matan tana kare mutuncinta ga mijinta, sannan tana kare masa dukiya. Menene kare mutunci ga miji? Ba ta alaka da wani namiji saboda ta san tana da aure. Ba ta hira da wani namiji saboda ta san tana aure.
Ba ta phone call da wani namiji saboda tana aure. Ba ta chatting da wani namiji saboda ta san tana aure. Ba ta video call, wal iyazu billah, da wani namiji saboda ta san tana da aure. Tun da kika san kina da aure, an ɗaura aurenki, wallahi mala'iku suna kallon ki. Duk wanda ta saba dokar aure, ko don ta fi ƙarfin mijinta, ko don ta samu wani opportunity, ko ta samu wani dama, ta zo ta aikata wani abin da ya saba dokan aure, ba mijinta ne zai tambaye ta ba, Allah ne zai tambaye ta. Kuma ranar da zaki ba da amsa, ranar da zaki kuka ba wanda zai share miki hawaye ne. Allah ya ce, Annabi ya ce, mai kiyaye amanar miji. Wannan magana fa ba a yadda ki da wani ba, hira mai daɗi ba a ki da wani ba. Amma yau some of our sisters, so they have someone who is, they call him bestie. Do you know bestie? My best one, bestie. But it's not your husband. Wai tana da bestie. Kun san waye bestie? Idan ranta ya ɓaci, in ta kasa cin abinci, sai ta kira bestie. Mijin kuma miskini yana can yayi cefane da kayan abinci a banza, ba a damu da shi ba. Sai ta kira wannan bestinta, shi zai ce ta ci abinci, ta ci. Bestinta shi zai ce ki kwanta ki bacci, ta yi bacci. Amma ba wannan mijin ba, katon banza, kamar yadda take faɗa, wai katon banza. Manyan mata kuma, mata manya masu shekaru, su kuma suna da boyfriend, boyfriend, boyfriend. Subhanallah. Shi kuma boyfriend, ita fa ta girme shi, watakila ma sa'an ɗanta ne, sa'an ɗanta ne, ko sa'ar ɗanwata ne, ko kuma ma saurayin yarta ne. Amma shi ne boyfriend ɗinta, da shi take soyayya. Ta kira shi su yi maganganu na soyayya, su yi maganganu na daɗi, ya tura mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gida ya lalace, an samu matsala. To duka irin waɗannan, wata kuma da abokin mijinta take alaƙa, wata kuma a wurin aikinta ta ga wani, sai ta hira da namiji. Wani ya ce wallahi tallahi, fatawa aka yi mana, ya ce matarsa sai ta yi awa 3 tana waya da wani. Ya zo ya yi magana, ta ce baka yadda da ni ba ne? Ya ce awa 3, 3 hours ana waya, waye wannan? Ba babanki ba, ba ƙaninki ba. To ko babanta ne ya zo su yi waya awa 3, ko ubanta ko ƙaninta? Wai wani, wai wani, wai ko wani dan wani cousin ɗinta ne, ko wani neighbor ɗinsu ne, ko wani abu. Wallahi ki ji tsoron Allah, bai da kyau abin da kike yi. Wani ya kama matarsa tana video call, yana cikin ɗakinsa da daddare yana ta bacci, ya je aiki ya gaji, ya neme ta bai ganta ba, ya fita sai ya je falo ya ganta, ashe ta yi wanka, ta sa kayan bacci, ta kwanta a kujera three seater, tana video call, tana abin wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan bala'in yaya za mu yi mata, yaya za mu yi mu gyara wannan abin? To wannan shine cin amana. Zan zo ne magana akan shi in Allah ya samu lokaci. Akwai topic alkhiyana zaujiyya. Shi ma namijin bai da kirki ai. A'a, shi ma an kama shi a waya, ai shi ma yana yi da wasu mata, shi ma bai da kirki. Ta ce na kama shi ya yi bidiyo, ya je wajen yara 'yan matansa. Wata ce na kama shi red handed a gidana, na tafi unguwa. Ya ta ce kun san mata, ko CCTV kyamara bai kai ta sa ido ba. Haka kawai ta tafi asibiti. Tana zuwa asibiti sai ta ce kai, bari in dawo gida kawai. Ya saki jiki, ashe ya kira, akwai daman tana suspecting ɗinsa, akwai yarinya makociya yana neman ta, kuma an gaya mata, ce zan yi maganin shi. Yarinya ta shigo, ita kuma ta dawo. Ta zo kawai sai ta ga takalma a ƙofar ɗaki. Ta ce buɗe ƙofa. Ya ce me ya dawo da ke tun yanzu? Me? Ta ce ina ruwanka da? Ta ce, ya ce wallahi baki ga likita ba. Ta ce ta dawo. Da bala'i aka buɗe ɗakin nan, ta tarar da
Yaran nan kenan. Yaran sun switch abin. Yaran nan. Ana sun taba switch.
Tabɗi. Allah ya mana afuwarsa. To ku dawo ku bani hankalinku a nan. Kawai abin da nake so na gaya mana shine Duka ɓangarorin nan guda biyu, duk ɓangarorin nan guda biyu, idan ba ku riƙe amana ba, ba za a samu zaman lafiya ba. Sannan manzo Allah yake cewa matar kirki ita ce matar da take kiyaye mijinta akan dukiyarsa. Ina baki shawara, idan kina so ki zauna lafiya da mai gidanki, to ki taka tsantsan da dukiyarsa. Kuɗi ba? A kuɗi ba su da kirki. Ki nemi naki, ya nemi nashi. In ya baki, karɓa. In bai baki ba, kar ki taɓa masa dukiyarsa, kar ki masa almubazzaranci, kar ki cutar da shi akan dukiyarsa. Ya tafi ya je yi wahala, ya yi aikin ƙarfi, ya je ofis a daka masa tsawa, ya samu albashinsa, ya zo gida kuma kina masa misuse da kuɗinsa, ba za ku zauna lafiya ba. Ni a nan na zo ne na gaya miki hanyar tsira da aminci, hanyar da za ki samu zaman lafiya da abokin zamanki. Duk wanda ka kau da kai akan abin da ya mallaka, to ba za ka samu wulaƙancinsa ba. Ana zargin ku mata da almubazzaranci, tabzir, wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Misuse na abinci, rashin amfani da hanyar da ya dace da dukiyar mai gida, kayan yaro ba a kula, ya sa reza ya yaga, ko a ɗauki riga mai kyau ana goge tayil da shi, ko ke ma ya miki ɗinki, ko ya kashe miki kuɗi, kin je kin siyo kaya amma baki mutunta kayanki. Namiji baya son wannan, kuma yana cikin hafizatu an nafsiha wa mali, mai kiyaye shi akan kanta da kuma dukiyar mai gidan. To me yasa ake samun mata, duk da wannan hadisin, suke fanɗarewa, suke taurin kai wa mazajensu? Shine topic ɗina na biyu. Ba ga hadisi Annabi ya faɗa ba, ya faɗi sifan mata ta kirki ba? To me yasa wasu matan ba sa biyayya? Malamai suka ce inadu zauja, wato wa tasallubi ra'ayiha wa mukhalafatiha az-zawj lahu asbab. Me yasa mata suke fanɗarewa mazajensu? Dalilan da yasa mace take kin yi wa mijinta biyayya, ta ƙi ta bi doka. Na farko dai akwai ɗabi'a, kad yakunu taba'an fiha. Ɗabi'a haka halittanta take, daman asali ita mai taurin kai ne. Akwai matar da uwarta ma ba ta iya sa ta ta yi, ubanta ma baya cewa ta yi ta yi. Kai kuma Allah ya jarrabe ka, kaje ka auro ta a haka, kana son ta, tana son ka, amma baka san internal halinta ba, ashe ba ta ɗaukan umarni. To kaga wannan zaka ɗanɗana kudanka. Kuma wannan yana da tasiri tun tana yarinya ƙarama ta taso, uwarta bata gyara ta ba, ubanta bai gyara ta ba. Shi yasa ake cewa mata wajen tarbiyya, idan kun ga yarinya ta tashi tana taurin kai tun farko, ku gyara ta, saboda zai affecting rayuwarta ko da bayan ta yi aure ba. Wannan mummunan halin da take da shi, idan ba ku sa ta gyara tun yanzu ba, za ta je ta rinka yi wa mijinta, mijinta ya zo ya mata azaba. Kuma ba ku san halin hannun wa za ta faɗa ba. Wataƙila kina kabari kin mutu, yarki ta yi aure tana shan wahalan aure. Da haka tun tana karama, in aka ga ta fara hali mara kyau, to a maza maza a gyara mata, a sa ta zama ta ɗauki seti. Abu na biyu, adamu takayyufi ma'a zauji, rashin dacewa, rashin conformity, ba su dace da mijin ba. An je an mata aure ba ta son miji, ko an je an yi aure baya son matar. Duk wacce ta yadda aka ɗauke ta aka kai ta gidan wanda baya son ta, to ta shirya wulaƙanci kuma. Da haka ina baki shawara, duk wanda za ki aura, ki yi ƙoƙari ki tabbatar yana mutuwar son ki, ba wai so ba fa, har da mutuwa a ciki gaba ɗaya. To ai shine zai haƙuri da ke. Idan kika auri mijin da baya son ki, ba zai haƙuri da ke ba. Kuma ku mata kuna da rauni, yanzu za ki gyara, yanzu za ki ɓata. Amma wannan soyayyen shi yake rufe zuciyarsa. In kin yi laifi sai miki haƙuri saboda yana so. To amma baya so, an liƙa masa ke, Ko kin makale masa, kin zama parasite, kin zama cingom, kin makale, kin ce sai shi dole, to sai ki shirya wulaƙanta ki da zai. Ki kawo abinci ya ƙiya ci, ki yi ado, ki kwalliya, ko kallon ki baki isa ba, saboda baya son ki. In kin yi magana ma sai ce ba haka ba ne, shirme bakin ki. Kai, in ana ba ku labarin rayuwar da wasu mata suke a gidansu, wallahi sai kun musu kuka. Wulaƙanci kuma namiji bai da kirki in baya son mace. Namiji idan baya son mace bai da kirki. Zai dumping ɗinki ne, shara ma sai ya fi ki gata wallahi. Shara. Shi yasa muna kira ga iyaye, ku daina yi wa 'ya'yanku auren dole. Ku daina ɗaukan 'yarku ku miƙa ta hannun wanda baya so dole, saboda yana da maiƙo ko yana da wani opportunity ko wani abu. Ita kuma mace tana da matsala. Ita matsalar mace, wani lokacin kuɗi baya ɗaukan hankalinta, mulki baya ɗaukan, ra'ayi ne kawai, ra'ayin riƙau ne. In mace kuma ta sa tana son abu, to shi fa wannan abin shi take so. In ku ta ce ba ta so, wallahi duk abin da ya mallaka za ta ga kamar kashi ne. Muna gani da yawa yana faruwa, a ɗauki yarinya a kai ta gidan gata, gidan wadata, amma wallahi mijin bai isa kallo ba. To kai ma namiji, ina baka shawara, kar ka kuskura ka je ka auri matar da ba ta son ka ko yarinyar da ba ta son ka. Duk wanda ya kuskura ya je aka liƙa masa, ko ya je ya jawo saboda kuɗinsa ko mulkinsa ko matsayinsa, ya je ya auro yarinyar da ba ta son sa, to ya shirya wulaƙancin da ya za ta yi masa a gidan shi. Duka wannan ina gaya mana ne saboda mai avoiding zaman wulaƙanci da rashin zaman lafiya a cikin gidan aure. Ko kuma iyaye, ku daina kwaɗayi. Mutum saboda kwaɗayi ya ɗauki yarsa ya kai ta gurin da ba ta so. Hajiya, saboda kina kwaɗayi ki ɗauki yarki ki tura ta a dole ta je ta auri wanda ba ta so. Yaya mace za ta iya rayuwa ƙarƙashin wanda ba ta son sa? Ai ba daidai ba ne, ai ke kin sani. Da haka ya kamata ku kiyaye. To wani lokacin adamu takayyuf ma'a zawj, in dai ba su zama daidai ba, to akwai damuwa. Yanzu wannan hula ne a kaina, ai ta zauna a kaina ne haka, kun ganta ai saboda ta mun daidai, kun ga ta ƙi fita ai ko. Amma wallahi da na je na ɗauko wanda take hular ɗana ko hular ƙanina ko hular yaro, in na ɗora a iya nan za ta zauna, kowa ya gani zai ga bai yi kyau ba, ko ba ka ba ne? Ina ture ta za ta faɗi. Haka in na ɗauko hular wanda tafi kaina, kamar ta wannan malamin da ganin kansa ya fi nawa girma, in na ɗauko wannan hular na zuba a nan kaina, sai ku ga ta zo mun kunne, za ku ce ba ta yi maka daidai ba. To akwai fa auren da kuke yi fa, kuke aurar da 'ya'ya, kuke haɗa miji da mata ba daidai suke ba. Kamar yadda hula in an sa a kai ba daidai ba ne sai an gane, haka ma miji da mata akwai wanda ba daidai ba ne. Ku daina haɗa wanda ba su dace ba. Idan ku kuka yi, to za a sha wahala kuma ba daɗi. Wallahi tallahi dan ubanki sai ka kin kawo miji. Na wani uba ya ce wa yarsa, sati 2 na baki, in baki kawo miji ba wallahi sai na aura miki mai tura yalan bello. A yanzu a wannan zamanin ka ce wa yarinya dan ubanki, har da cewa dan ubanta, sati 2 na baki ki kawo miji, to shi mijin nan kama bakin titi ake zuwa a ɗauko shi ne? Ya kuka yi shiru duk kuka kifa kanku, kalli wani kamar rukuyi yake yi yana danna wayansa, saboda sun san abin da suke yi ne ai ba daidai ba ne. Wata yarinya ta kira ni tana ta kuka, malam yanzu dan Allah ya zan yi, babana ya ce in fidda miji sati 2. Na ce sati 2 yankan rake ne da zaki saya a bakin titi? Ku daina yi. Idan Allah ya kawo mace mijin aure a lokaci, alhamdulillah. Idan bai kawo ba, ku yi ta mata addu'a ta ci gaba da makaranta, ta ci gaba da aikinta, ko ta ci gaba da zaman gida tana zuwa islamiyya har Allah ya kawo mata mijin da ya dace da ita. Ba wata damuwa, kowace mace da mijinta da Allah zai kawo mata. Amma a matsanta a ce sai an haɗa ta da wanda ba ta so, shine adamu takayyufi ma'azzauj. To shine idan ta aure shi ta mai taurin kai, ko shi ma in ya aure ta ta mata taurin kai. Duka wannan da iyaye sun gane shikenan. Akwai matar da mijinta babanta ya aurar da ita wanda ba ta so, kawai ta tafi gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ya Rasulullah, ga babana ya mini aure, ya aura ni gurin kaza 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 kaza. Manzo Allah yake cewa so kike yi ki kashe auren ne ko me? Sai ta ce a'a, na zo ne dan in tambaye ka, shin mu mata muna da hakki a ba mu wanda muke so?
Annabi ya ce ƙwarai kuwa, kuna da hakki a baku mijin da kuke so. Hada huwa islam. Yanzu mutumin da zaka je ka zauna shekara 50, shekara 60, shekara 70 har mutuwa, ba za a baka dama ka zaɓa ba? Kuma ana iya zaɓa. To iyaye, in ba ku gane fiƙihun alhayatu zaujiya ba, fiƙihun rayuwar aure ba, to za ku samu damuwa. Haka duk uban da zai tilasta wa ɗansa, ga 'yar ƙanina, ga 'yar gidan yayata, ga 'yar gidan dangi, aikin banza, ni wallahi idan baka aure ta ba ka daina zuwa gidana, babu ni ba kai, kaza kaza. Ayya ayya, wataƙila 'yar ƙanin kan ba ta da kirki, wataƙila 'yar ƙanwar taka halinta bai da kyau, wataƙila shi yana da ra'ayin matar da zai aura. In dai bata saba addini ba, ka ba shi dama ya aura. To amma muna amfani da fawa na iyaye wani lokacin mu ce sai mun yi wannan a dole, kuma mu hana zaman lafiya. An je an ɗaura aure kuma baya kula ta, ko an je an ɗaura aure yana ta cutar da ita, ko an ɗaura aure ta yi banza da shi, ko an ɗaura aure ta gudu ta tafi. Me ya amfanin shi? To wannan yana daga cikin dalilan da yake sa mata suke fanɗarewa mazansu, ba su dace ba tun farkon auren. Abu na huɗu shine taqlidul um, koyi da uwa. Yawanci mace duk inda ka ga yarinya budurwa an yi aurenta an kai ta gidan miji, wallahi tana tasirantuwa da uwarta. Abun da kaga tana maka a gida, to galiban uwarta ma haka take wa ubanta. Ki zama mai hankali, da ke nake, ki kula. Wannan abin da kike yi wa babanta fa, kina koya mata ne, ba sai an je makaranta rubuta blackboard ko whiteboard ba, tana koya ne. Ah, okay, yana shiga kwakwalwanta. Shi sa da yawa sai ka ga mutum ya auro yarinya, ta yi masa, yana son ta, tana son shi, suna ƙauna juna, amma in an shigo gida zaman auren ya gagara. Ashe azabar da uwarta take wa ubanta shine kurin ta ɗauko take mai take jarraba shi akan mijinta ita ma. Waye cuce ta? Uwarta. To uwa ba ta zuwa makaranta, uwa ba ta zuwa wa'azi, uwa ta samu miji mai laushi kamar fulawa, sai yadda ta yi da shi. Tana ta gani ta yi ta wulaƙanci wa miji, ta yi rashin kyautawa miji, bai ce komai ba, ya yi haƙuri. Ashe wannan abin yana reflecting akan 'yarsu budurwa ko 'ya'yansu 'yan mata. Saboda ku zama very serious. Shi yasa wani abu idan za a yi faɗa da miji, ku ce wa yara, tashi ku tafi kai. Ko zage zage za ku yi, ko me, ko musu za ku yi, ku kori yara, kar ku bari yara suna gani. Ku shiga ɗaki, in ma da kuwa za ku yi, ku doku, ku warware, ku yi sulhu, amma banda yaya su gani gaskiya. To ai wani lokacin ne sai an yi doke doken. Ba fa na halatta ba ne, ba cewa ne halal ba ne, ina gaya maka halin su ne. Yawwa, da Allah ku kula, idan kun yi wannan za ku samu nasara. To yanzu ya za mu yi kenan? Duk wanda zai aure ya yi ƙoƙari ya samu matar da za ta yi masa da'a ta wancan hadisin, khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka, wa idza amartaha ata'atka, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malika. Zaɓi a wajen aure, ya ku iyayena maza. Hajiya, idan ɗanki saurayi zai yi aure, ki shiga ki fita ki taimake shi wajen zaɓen matar da idan ya aure ta za ta yi masa biyayya. Yanzu ba maganan kyau ake mai kyau ne ba, a'a, akwai wanda tana da kyau sosai kamar belbela kyau, amma cikin ta baƙiƙirin ne, shirme. Kuma duk inda yarinya ta kai daga darar cewa tana da kyau, in halinta baya da kyau, ba za ta zaman aure ba, kuma ba za a ji daɗin rayuwa da ita ba. Mu dai a tarbiyyar mu ta addini. Da haka yara 'yan mata, ku ƙara wa kanku kyau, ba yawan shafa hoda, kwalliya, lalle, ado, saka kaya ba. A gyaran zuciya is better. Halinki ya zama yana da kyau, mai haƙuri, mai ladabi, mai biyayya, mai kunya, mai kamewa, mai haƙuri da abu kaɗan, mai girmama mutane. Wannan shine zai baki zaman aure ki shekara 30 ba a taɓa rubuta miki takarda an sake ki ba. Amma ya lait, ga sunan yau 'yan matan birjik ana kallon su. In ka gansu a titi kamar ka ɗauka ka kai gida, amma wallahi in ka ɗauka gwanda wata fa in ka kai ta gida, gwanda ka ajiye maciji a gidanka ya fi maka alheri wallahi.
Za ta yi ta cizon ka ne har sai ta karar da kai gaba ɗaya. Ku gyara. Kun ga dai maciji, kun ga jikinsa, fatan jiki, duk duniya ba abin da yake da fata mai kyau irin maciji. Jikinsa mai kyau, ba ƙurzini, ga ƙasansa sanyi, laushi, in ka taɓa shi. In maciji ba kana kwance ya zo bi ta kanka, ya ka ji wani sanyi ya bi ta kanka, amma in ya zo saran ka ba sai lahira. To akwai matar da yarinyar da haka take wallahi. Wato wallahi iyayena mata, da za ku gane zaman ku a cikin gidajenku makaranta ce, university ne. Wannan 'ya'yan da kuke kyankyashewa kuke tarawa, wallahi akwai buƙatar ku yi musu hali mai kyau, ku yi musu ɗabi'a mai kyau. Da haka malamai suka ce mutum idan zai yi aure ya shawara. Ke ma ina baki shawara, in za ki aure ki shawara. Yau tarin gemu ba shi ke nuna mutumin kirki bane ba fa. Ana gan shi ustaz ne, a'a, ko ustaz ne a kai bincike gidansu. Wataƙila ustaz ne ga yawan sallah amma yana da yawan fushi da faɗa. Ƙwarai kuwa, wani aka ce kullum yana sahun gaba, kullum sahun gaba. A mutumin kirki a bashi, ashe mugun mafaɗaci ne. To matan wannan zamanin, in mace bata auri miji mai haƙuri ba, ina za a zauna lafiya? Damuwa za a samu. Wataƙila kuma yana da rowa, marowaci ne, addinin nasa bai masa tasiri ya samu takayyub mai kyau ba. To shine amfanin a bincika mutum a gane yaya halinsa, ya ɗabi'arsa take. Abu na gaba daga cikin abin da zai magance mana wannan matsala shine yin shawara da mata. Duk wanda yake so matarsa kar ta zama tana fanɗare masa, ya ku iyayena maza, ku rinka shawara da su. Amma irin rayuwar da muke yi na rashin ɗaukan shawarar mace, ba za a tattauna da ita ba, kawai sai dai mace ta zo ta ga abu ana yi a gida, wallahi wannan ba daidai ba ne. A gaya mata ai gidanta ne, ai 'ya'yanta ne. Matar da ta haifa maka ɗa ɗaya ɗa biyu, haihuwan wasa ne? Tofar da yawu ne haihuwa? In tofarwa ne, ka je ka tofar mana. Wani ya zo yana yawan matarsa surutu ta yana kaza kaza, ta ce ka ga alaji, in haihuwan nan daɗi ne, kai ma ka je ka yi mana. Ai ni matsala ta da kai kenan, in dai an fara faɗan gaskiya sai ka turo takarda. To ku rinka shawara da matanku, ina fata ana fahimta. Sannan kuma yanzu misalin a mu ƙasar mu ta Hausa, a inda muke, za ki haifi yarinya malama budurwa, ke kike taimaka mata ta yi makaranta, ta yi komai, damuwanta yawanci mata, yara 'yan mata sun fi alaƙa da iyayensu mata da kusa, ba ubanta baya kusa da ita, amma wallahi sai a zo a ɗauke ta a bayar da ita baki sani ba. Wata mata fa tana zaune kawai sai aka kawo mata cingom da goro, makota suka kawo, to muna godiya, Allah ya albarka, ashe wance kan an aurar da ita, an bayar da ita. Ce waye? Aka ce wance. Ta ce wance? Yau ke baki sani ba, an yi fatiha a masallaci, babanta ya ba da ita, dan makoci ya ba da ita. Yanzu dan girman Allah wannan daidai ne? Ka je ka ɗauki yarka, uwarta da ta haife ta, ba za ka yi shawara da ita ba? Wai oh, ba a shawara da mata, ba su da hankali. Har da mahaifiyarka ita ma ba ta da hankali? Ita ma mahaifiyarka ai mace ce ko? To wannan maganar kuskure ne, sai a yi ƙoƙari a gyara. Sannan kuma ku kuma mata, maganin taurin kai shine ku zama masu biyayya. Ku tuna da hadisin da manzon Allah ya ce law kuntu amiran ahadan basharan aw ahadan, a wata riwaya an yasjuda li basharin aw an yasjuda li ahadin la amartu zawjata an tasjuda li zawjiha. Yace wallahi da zan umarci wani dan adam yayi wa wani sujjada, hadisi hasan, da na sa mace ta sunkuya ta yi sujjada wa mijinta saboda hakkin da Allah tabaraka wa ta'ala ya dora a kanta ta yi masa. Umarni annabi ya ce da zan ce wani ya yi wani sujada, wallahi da na ce mace ta yi sujada wa ainihin mijinta. Haka hadisin ya zo cikin sahihu targhib wa tarhib 1938. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya mana wannan a cikin zamantakewa na gida. Ku daina saɓani da mazajenku, ku daina faɗa suna faɗa kuna faɗa. Idan sun ce, in an ce, in sun ce ku yi, ku yi in za ku iya. In ba za ku iya ba, ku nemi uzuri. Umama bintul Haris ta yi aurar da yarta budurwa, ta kai ta gidan aure. Da za ta fito daga gidanta, wasiyar da ta yi masa, ta yi wa yarta, ta ce kuni lahu amatan yakun laki abda. Ki zama to baiwa, ki zama baiwa wa mai gidanki, shi kuma zai zama bawa gare ki. Abinda ake nufi, Duk matar da ta saukar da kanta, ta zama tana bin mijinta, tana masa da'a, to shi kuma sai ya zama mata bawa in Allah ya so da in dai mutumin kirki ne. A wata riwayar, kuni lahu ardan yakul laki sama'a, ki zamanto kamar ƙasa, shi kuma ya zama miki sama. Kamar ƙasa ce ki, kin ga sama za ta yi ta baki ruwa, ta ta baki ruwa, ta ta baki ruwa. A wata riwayar, kuni lahu mihadan yakul laki najadan, ki zama kamar shimfiɗa gare shi. Wannan yana nuna mana lallai mace ta zama mai bin mijinta, kuma ku nisanci kishi. Baƙin kishi yana cutar da mace, alghairatu shadida. Duk wance Allah ya jarabe ta da kishi mummuna, kishi na kashe yar kishiya, kishi na kashe miji, kishi na bunkawa miji wuta, kishi na gaba da miji, to in dai kina raye a duniya za ki ga abin da zai bata miki rai, kuma dole za ki ga kishi. In ba ku shawara, daman ke Allah ya yi ki kina da kishi. Na Aisha ta ce tana da kishi. Kin ga mata annabi ne, ta ce duk matan annabi ba wanda ya kai ni kishi. In ji waye? In ji Aisha. To kishin akwai mai kyau, akwai mummuna. Idan nake magana akan kishi, ina nufin akan kishi mara kyau, bakin kishi da ya saba wa shari'a, ya saba wa addini, shi nake nufi. Karki wannan, baya da kyau, Allah bai zai barki ba. Nana Aisha take ce ana da kishi. Kin san kishin Aisha? Wata rana da daddare annabi yana ɗakinta, kawai cikin dare ƙarfe 3 sai ta ji annabi ya tashi ya fita. Ta ce a raina sai na ji ko dai ɗakin wata zashi. Ki duba, har gidan annabi ana kishi. Ta ce sai na bi shi, na bi shi sadab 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 sadab, ban tsaya ko ina ba, sai na ga ashe kabari ya tafi, makabarta ya tafi, wajen buso ya tafi. Ta ce kashi, ta yi kwana ta dawo, shi ma ya dawo. Sai da ya zo tana kwance, sai ya ga alamar fa tana numfashi. Kin san mutum ya yi sauri sauri zai na ya taba kirjinta na haka, sai ya ce ina kika je ne? Ta ce ba zan ɓoye maka ba, bin ka ne lokacin da naga ka fita daga ɗaki da. To yanzu idan har Aisha bata iya jurewa ba, ta sa ido akan mai gidanta, yanzu akwai laifi malam dan ka daɗe baka dawo a gida ba, matarka ta tambaye ka ina ka je? Akwai laifi? Ba laifi ba ne dan ta tambaye ka ina ka je, duk da cewa kana da wurin sana'a, kana da wurin aiki, ka kwantar mata da hankali ka ce a'a, na je wajen aiki ne. In abin yayi yawa ne sai ka ɗau mataki a kanta. Da haka ba za ku iya raba matanku da kishi ba. Manzo Allah zuwa yake ɗakin Nana Zainab yana shan zuma, zuma yake sha. Wallahi sai da aka yi mitin a gidan annabi, matan suka yi mitin suka ce wai irin Aisha ne ta haɗa wannan club ɗin da sauran mata. Ta ce in annabi ya zo ɗakin ki ce ya na ji bakinka yana wari. Ta ce annabi baya so bakinsa a ce yana wari. Ta ce sai mun hana shi son wannan zuman a ɗakin Zainab. Annabi ya ce zuma ne na sha a ɗakin Aisha, a wannan Zainab, kuma na ma daina sha. Shine Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika. Muna da misalai daban-daban da suke nuna kishi na mata. Annabi wata rana ya zo yana ana raba nama a gidansa, sai ce akai wancan gidan, gidan kawar na na Khadija, akwai wancan gidan, gidan kawar na na Khadija. Sai Aisha take cewa wai ka damu kana Khadija, Khadija, wannan mata ba ta mutu bane kam, kuma ba Allah ya canja maka wacce tafi Khadija ba? Annabi ya ce wallahi Allah bai canja mu wacce tafi Khadija ba, wallahi Allah bai canja mu wacce tafi Khadija ba. Wai me ya ɗauki Aisha wannan? Wai yaya matar da bata nan ma annabi yana ta kula da yan uwanta da danginta da abokananta da waye da sauransu. To yanzu wannan an hana shi a gidan annabi? Ba a hana ba. Da haka dole ne ku maza ku gane za a iya samun kishi a gidajenku, amma ku yi kontrolin matanku kamar yadda annabi ya kontrolin iyalinsa. Sannan ke ma ki zama mai kishi na hankali, ba mai kishi na bakin ciki ba. Bakin kishin ku yakan sa ku zo ku samu masifa a rayuwarku. Kishi, babban kishin da ake ce kar mijinki ya ƙara aure. Yanzu dan Allah idan kika ce mijinki kada ya ƙara aure, kin yi wa kanki adalci? An sani akwai ciwo, an sani ba daɗi. Mu ma fa muna da kishi, ko mutuwa muka yi muka ji kun ƙara aure, mu ma fa ji muke kaman ba daɗi. Ai gaskiya ne. Wallahi mutum ko mutuwa yayi, da za a ce masa bayan ya mutu matarsa ta yi aure, wallahi sai ya ji ba daɗi. Shi yasa Hudhaifa ya gaya wa matarsa, tsohuwar matarsa Hudhaifa, dattijo ya ce kin ga kina so mu haɗu a gidan aljanna in mun mutu? Ta ce eh. Ya ce to in na mutu kake yadda ki ƙara aure.
Hudhaifa ibn al-Yamani. To amma yana haƙuri. Abinda Allah ya halatta wa namiji, ya zaki haramta masa? Ki zo ki yaƙi namiji saboda ya ce zai ƙara aure. Ba wai namiji yana ƙara aure ne don baki da kyau ba, ba wai don kin gajiya ba, a'a, ya danganta ga ra'ayi. Akwai masu wannan niyyar. To amma mijinki ya ce yana da ra'ayi, yana so, shikenan. Me laifi dan mutum ya saka riga guda biyu ne kam? A'a. Me laifi dan mutum ya sayi mota guda biyu ne kam? A'a. Me laifi dan mutum ya yi gida guda biyu? A'a. Na sani wannan karatun nawa ba karɓa za ku yi ba, za ku yi ta kallo na ne kawai. Duk inda na je wa'azin kishi, wallahi cewa za a yi, malam, ka yi ka gama ka tafi abunka kawai. Ku yi haƙuri, ku daina fada da mazanku. Ko da Allah ya kaddara wata misalin mai gidanta ya ƙara aure, a'a, ya je gida ya ƙara aure, ko ya ga wata bature ya aura, ko ya ga yar uwa ya aura a nan, ba komai, ku rufa junanku asiri. Arziki ne ya kawo, ku yi haƙuri. Cewa na yi ku yi haƙuri, ko ba haka ba? A'a, ku yi haƙuri, babu wani damuwa. Ya kula da ke, ya ɗauki nauyinki, Allah sa muku albarka. Amma a ce mace kina zaune a nan kawai, mai gidanki ya je hutu, an ba shi yar kawunsa ko yar baffansa, an ga ya tawo daga London, ya zo daga Ingila, ya zo daga kaza, aka dan hada shi da yar yarinya da za ta dan taimaka masa dai, ko yaya dai ya dan dada murmurewa. Yanzu akwai laifi akan wannan? Akwai ko? Ka ji dan Allah rashin adalci. Malam, ka duba duk wa'azin da na musu, amma sa kai yadda za su yi min kenan. To ku yi haƙuri. Wai Bahaushe ya ce wai faɗan da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa. Eh, dan Allah ku zauna lafiya da mazajenku, ku kwantar da hankali da mazajenku, kuma ku yi haƙuri da su, musamman rayuwa irin ta wannan ƙasashe. Kada wata mata ta bari ta samar wa mijinta ciwon kai. Ko ya ɓata miki rai, kin kira masa police, ku daina yi, baya da kyau. Ke kina da addini, shi yana da addini. Menene dan ya ɓata miki kira masa ɗan sanda a wulaƙanta shi? Zaki ji daɗi ana wulaƙanta mijinki? Zaki ji daɗi a kori mijinki a gidanki? Baya da kyau. Ku daina mai da mazajenku kamar bayi. Ki sani shi ya rufa miki asiri, kina rana ya shigo da ke inuwa. In kika cire shi daga inuwan nan kika mai da shi rana fa, at a time ke ma wata ran zaki zo sai kin koma rana wallahi. Kuma 'ya'yansa in sun girma sai sun miki Allah ya isa, su ce babanmu ya miki arziki, mamanmu ya taimake ki, ke kuma kin wulaƙanta mana uba. Da haka ku daina yi, bai da kyau. Ko kun ji wata tayi a can, ba daidai ba ne. Wanda kuma ta samu ta yi, su yi sulhu su gyara kawai. In kun yi wannan, to mu kun burge mu, kuma hankali ya kwanta. Sannan kuma a kiyaye, a riƙe mutunci. Duk wacce mijinta ya bata dama za ta je ta yi aiki, dan Allah ta kiyaye amana aure, kuma ki san ke musulma ne. Kar a kama ki kina hira da bature, kar a kama ki kina hira da wani ɗan ƙasa, kar a kama ki kina waya da wani, kar a kama ki kina fandarewa. Ya baki umarni ba za ki bi ba, ya ce ki ba za ki bi ba, kina ta magana kina da yanci, kina da yanci. Ki kula da yancin da Allah ya baki, shine a gaba. Wallahi wannan yancin zai kare miki. Kuma abin da nake tausaya miki, mutuwa. Ranar da kika faɗi kika mutu, Allah ya tambaye ki me yasa baki bi doka na ba. Wannan mutumin da ya baki wannan yancin baya nan, ba zai iya kare ki ba wallahi. Allah ya muku afuwa, Allah ya mana afuwa. Akwai na san yan tambayoyi, barin dakata a nan, ban dai gama abin da zan faɗa ba, to amma babu lokaci. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa aljanna makomar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A takbir. Na muna gode ma malam. Ba mu tsawaita maganganun mu, lokaci ya kure. Muna da 7 minutes kawai ne mu yi sallah. Kuma gobe na san dewa an je aiki. Shi ba mu ce mu yi sallah mu komo kuma mu zo mu yi tambaya. Yasa mun ba mutane biyu kawai su yi tambaya, insha Allah. Sauran tambaya na an aika ma malam, malam ya ba da jawabi kan platform insha Allah. Na'am, falyatafaddal mashkura. Wanda ke da tambaya farko ya yi tambaya. Tambaya guda biyu kawai za mu yi insha Allah. Mata ke da tambaya, ba maza ba. Ha? There's anyone. Na'am. Sheikh, wai sun kawo tambaya.
To menene?
Menene tambayan? A lokaci ko?
Ai sai dai ka zo nan.
So, I'll do it in English. Okay, sure. A sister is asking, she took her husband's phone and she found a text between her husband and another woman. She found that her husband sent a picture of herself to the other woman. So the question is, is this right? Although they're not married, He's sharing the pictures with her.
Assalamu alaikum. You have is here the question of our sister. This is really, really bad and unfortunate, and it is haram because it is taking her secret, her sirr, to another woman that she don't know and without her permission. How can somebody take a picture of his wife and send it to another woman without her consent? Wallahi, it's haram. And you are cheating her and you are cheating yourself. But maybe, I don't know, or maybe he will going to show his girlfriend that you are also beautiful like her. Maybe we can give him uzr for that. Ko ba haka bane ba? Maybe watakila. So my advice to you is that tell him clearly that I saw you sending my pictures to your girlfriend. Who permits you to do that? Yes, ask him. It is my right to protect my dignity, to protect my face, to protect my picture, to protect my khalq. Why are you doing that? Show him that you are unhappy for that and you will never allow it next time. And tell him that it's haram. And you have to be patient. Don't try to terminate your marital life with your husband because of someone that is outside. Don't allow her to drag you out from your house, please. That is why in the best of my talking, I told you that to be very, very patient with your husband, very, very patient to life in general. Allah ya fadna jami'an. Na'am.
I think we don't have enough time. Please. No, we don't have time to come back.
Tambaye su in suna da tambaya.
Assalamu alaikum. Kuna kuwa malam wa akwai tambayoyi?
Akomo. 20.